Ana ƙoƙarin a fahimtar da mutane su kai 'ya'yansu makaranta, sai wasu suka kai 'ya'yansu makaranta, sai wa'yansu ƙarti, ku yi haƙuri na ce musu ƙartin banza, kada ku ji haushi ku ce na yi zagi. Sai ga wasu ƙarti, ko na ce musu ƙartin wofi, da Allah ku yi haƙuri, ba zagi nake so in yi ba. Sai suka zo da makami, suka zo suka ɗebi 'ya'yan mutane mata a makaranta suka kai su daji. Gwamnati ta kasa tsare makaranta, haka zo aka ɗebi 'ya'yan mutane a makaranta aka kai su daji, gwamnati ta kasa bi ta ɗebo su har sai an samu lokaci mai tsawo. Wasu an ci zarafinsu, an musu ciki, wasu an ci zarafinsu, an sa musu cutar HIV, wasu an cire zarafinsu, an yi musu fyaɗe, an ji musu ciwo a farjinsu, ya lalata musu yiwuwar su ɗau ciki nan gaba su haihu lafiya.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Kuma idan ba kunya a ƙasar nan ma sai a zauna kuma wai ana bikin an karɓo su. Wallahi ko a ƙasar nan baka taɓa gani ba? Har a ɗinka musu kaya iri ɗaya, kuma har wai ka ga wani babba ya je wajen, ko kunya baya ji, a ce wai ga ko mataimakin shugaban ƙasa ko kuma gwamna, wai an je an tarbi matan da muka karɓo su. Kuka karɓo su daga hannun wa? Kuma ba a zo muku da 'yan ta'addan nan an hukunta su ba fa. To yanzu waɗanda ba sa kai 'yarsu makaranta, idan suka lura da wannan suka ce su dai kan gara su aurar da 'ya'yansu, za ka zo ka ce don me ba wai ba girl child education babu a arewa. To ya za a yi a samu girl child education? Kai maƙiyin 'ya'ya mata kana nan da ranka, ai ba za a samu ba sai ka mutu tuku. Ku yi haƙuri mun yi tsanani fa, saboda ina tuna 'ya'yan Chibok fa har yanzu ba a gama kawo su ba. Ina tuna Leah Sharibu har yanzu tana hannun mutane fa. Ga su nan ba za a iya lissafa ba. In ka lissafa ma sai a ce ka yi laifi, wai don me za ka yi magana akan abin nan? Ordinarily, ku yi haƙuri na yi ɗauki yaranku na masana na yi turanci, kasan sun ɗauka turancin wani abu ne. Haka nan zangar ba wani abu ma, kowane ɗan Najeriya tsaronsa yana hannun wa? Gwamnati. To sai ka ɗauki ‘yarka sai ka je kai rijista a Government Girls School. To yanzu responsibility ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ya ƙaru. To amma sai ‘yar taɓata, kuma sai a zo a yi ta maka turanci. Da ka dole ne a samar da tsaro a makarantu in ana son 'ya'ya mata su yi karatu. In ba haka ba kuna cin zarafin mata. Abu na biyu da yake jawo waɗanda za su ƙi kai 'ya'yansu makaranta su zauna a kai su ce ga dalilinsu, ko da yake mu a wajenmu ba dalili ba ne, shine idan ma 'yar taka ta je makarantar, to babu mamaki a mata fyaɗe a makarantar. A ƙasar nan fa akwai sex for marks. Ban sani ba ko turancin na faɗe shi daidai. Akwai ko babu? Akwai. Me wannan turancin? Wai jima'i don a baki maki. Mace in tana so ta ci jarabawa, malamin da aka ɗauki amanar 'ya'yan mutane aka bashi, wai shi ne zai dinga lalata 'ya'yan mutane. Wai saboda me? Saboda wai ya ba su maki. Shi kuma su kuma maza su kawo kuɗi. Akwai ranar da wani dakta, lecturer a wata jami'a, muna wani taro, ya tashi yake faɗa, yake cewa ƙasan nan ba za ta zauna lafiya ba saboda jami'o'in Najeriya sun zama wurin ƙyanƙyashe criminals.
Maimakon samar da waɗanda za su fito da kishin ƙasa. Gyaran da yake ƙasar nan yana da yawa, amma ko kun ce kawai gyara kawai da kuka sani shine kawai in za a yi zaɓe a kawo muku ɗan addininku. To sannan kuma idan ka dawo ka duba yadda ake cin zarafin 'ya'ya mata a wurin talla da barace-barace, ko babu? Dukkan kunan ko ba ku taɓa yi ba kun taɓa gani, ko ba ku taɓa gani ba kun taɓa jin labarin yadda ake maganganun batsa alal aƙalla a kunnen yarinyar da aka sa mata talla ta zo sayar da tuwo, ko ta zo sayar da shinkafa, ko take tallan gyaɗa, ko take tallan goro, ko take tallan kwai, ko take tallan wani abu. Don cin zarafi da ake wa 'ya'ya mata a ƙasar nan, uwa da uba za su zauna suna rayuwa a kan tiran tallan 'yarsu. Kaga uba mara zuciya bai iya ciyar da iyali sai dai abin da 'yarsa ta je tana talla. Don haka za a sa mata tallan da bai wuce 5,000 ba, amma ka ganta da wayar 200,000 a hannunta. Ta dawo gida daga tallan kayan 5,000, ta dawo da 20,000, ba mai cewa ina kika samu. Ka san abin da ma za a ce mata? 'Yar arziki irin albarka. Ko ba shi ne yake faruwa a arewacin Najeriya ba ne? Yaya za a yi ku zauna lafiya a irin wannan yanayi? Sai ka samu uwa ta zubarwa da 'yarta, da saninta an zubarwa 'yarta ciki so 5. Uba kuma yana zaune ƙafefe. Al'umma kuma tana ganin ba komai ba ne. Kowa yana ganin ba ruwan shi. Dan 'yar wane ta lalace makocinka ba komai, dan 'yar wane ta lalace ba komai. Wani lokaci ma ba za ka ga laifin uwar ba, saboda me? An mutu an bar mata marayu, ba mai kulawa da su. ‘Yan uwa, akwai aiki da yawa a gabanmu. Wallahi in ba mu tashi mun yi wannan aiki ba, kar mu zargi kowa idan bala'in nan ya dinga riɓanya. Kuma Allah zai tambaye mu, don me ka kashe rayuwar 'yarka?
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.